Allah yake cewa shi fa da tsiya-tsiya sai ya kwata a hannun Allah. Sai aka ce 2023 in ta zo kar ma Allah ya kiyaye. Wai ya billahi, kaga ai musulmin kirki ba zai faɗi wannan kalma ba. Amma in ka taɓo Allah a tarbiyyar da aka mana, to za mu yaƙe ka har ƙarshe. Na kira taron jam'iyya na Fagge Local Government wanda gaba ɗaya mun taru da mutane na da mutanen Aminu Suleiman Goro da mutanen Alabama. So a nan ne kira ga 'yan jam'iyya cewa ya kamata mu fito kwanmu da kwarkwata mu nuna wannan shugabanci da ake mana ba daidai ba ne. Kuma muna ganin cewa wannan shugabanci shine ya haifar mana ɗa mara ido ma a 2023, saboda waɗansu kalamai da ake wanda ba su dace da tarbiyya tamu ta mutanen Kano ta addinin Musulunci ba. Shikenan maganar da na faɗa. To ai kaga in wani ya faɗa haka, shi ya kamata a tambaya yaushe Ata ya zama ba memba ne na APC ba, ba Ata za a tambaya ba. Ni dai na san APC da mu aka kafa ta, kuma mu muka fara shiga zaɓe a 11, muka ci zaɓe da APC, kuma a 15 ma muka kuma shiga muka ci zaɓe da APC, har na zama speaker, na zama majority leader. Kuma aka zo takara kwanan nan ma muka sai fom miliyan 10, aka yi screening ɗinmu, muna da certificate na ɗan jam'iyya. To su za a tambaya yaushe Ata ya zama ba ɗan jam'iyya ba. Ai mafita ɗaya ce, shugabancin nan bai dace ba. Kuma ma ni in ni ne ma aka ce ina shugaba har jam'iyya ta faɗi, kamata a ce na sauka da kaina, ba ma in dawo in kafe ba bayan ma na yi so biyu, kuma in ce wai sai an bani wai ba ma in sake shiga zaɓe. To me za a kuma ka kawo sabo? Saboda haka mu abin da muke faɗa, shugabanci kai ko dai a wasan ƙwallo ne, in kai nasara, to in kana so za ku sake karawa da wani abokin wanda ka kai nasara a kansa, sai ka sake salo. Ko da mun ci zaɓe, ai kamata ya mu sake kallon wani strategy muka bi muka ci zaɓe. To balle ma ba mu ci zaɓe ba. Kuma zaɓen nan in dai jama'a Kano ne da ƙuri'a mu aka zaɓa, amma ba ƙuri'a ce take ba da zaɓe ba, Allah ne. To saboda mun tokalo shi, shugabancinmu ya tokaro match da Ubangiji, sai Allah ya hana mu zaɓa. Allah ya ce shi ya mallaki mulki, shi yake ba wanda ya ga dama, shi yake ɗaga daraja wanda ya ga dama, ya sauke daraja wanda ya ga dama. To kuma wani ya zo ya ce da tsiya-tsiya ma sai ya anshi mulki. Ai kaga ba abokin takara yake gaya ba, Allah yake cewa shi fa da tsiya-tsiya sai ya kwata a hannun Allah, domin abin a hannun Allah yake. So kaga wannan akwai damuwa. Da aka wuce ma gona da iri, sai aka ce 2023 in ta zo kar ma Allah ya kiyaye. Wai ya billahi, kaga ai musulmin kirki ba zai faɗi wannan kalma ba. So ba yadda za a yi duk wanda ya san tarbiyyar Ata mu saurara mu zuba ido, domin Allah aka taɓa ba Ata. Ni ko me aka mun a siyasa ina haƙuri, amma in ka taɓo Allah a tarbiyyar da aka mana, to za mu yaƙe ka har ƙarshe. Ai matsayata mun faɗa, in aka ce za a shiga zaɓe, wanda ya ga shi yana ƙaunar su sai musu fom su shiga zaɓe, za mu fito da 'yan takara. In 'yan jam'iyyar ne suka ga cewa sun dace su koma, to Ata zai fita, mu ba ma yi, domin san Allah zai kuma kada jam'iyyar a gaba.